Shi yasa anan nake ƙara nasiha, wannan yaron na Bauchi, Buron Buron waliyin singileti, wannan uban 'yan wawulo ɗin wanda bai iya ko jan baki bai iya ba, yana kama kama. Duk da dai na ga yanzu ɗaliban ilimi suna casa shi, ya yi ɓaran ɓaran. Waya wannan satin ya sake zuwa yana nema ije i tsokano musu tsuliyar dodo. To abin da muke kira ga shauran yan uwa, musamman akwai waɗanda suke cikin faida, waɗanda muke mutunta su, muke girmama su, wai irin su mai ɓaro ta ɗin nan, aga yana kariya ga malam. Akwai wani ma a nan Baucin shi kansa, wani a nan Zariya, duk yan uwa ne waɗanda duk sun fahimci hasken na malam, suna ta kariya ga malam. To albarkacin wannan yake sa muke ɗan ragawa. To amma ya kamata dai su yi masa nasiha saboda kai ya tsokano musu tsoliyar dodo. Shi yasa tun farko ana ta cewa ai raddi, in yi raddi, na ce a'a, na ce kun sani fa raddi na ka'ida ne, sai na kai hari. Duk ran da na zauna sai na kai hari. Ba ta yadda za a yi zo ya taɓa Maulana Amir Alwa'izina mu ce za mu taɓa makaho sani, ba zai yiwu ba. Ko mu ce za mu taɓa Indo, ba zai yiwu ba. Dole sai mun ɗan hau masa sama. To amma dai a wannan karantin da ga 'yan uwa suna ta kira waje daban-daban, to za mu masa wankin babban barguwa iyaka kan abin da ya ja, za mu zane masa baya. Saboda ka san ni ba kan wallasa ba ne. ‘Yan izala ne kuke yi da su su ta kama a kamo can a kama, ni ba kan wallasa ba ne. Ni na zauna sai na cakare ka. Dutsen tanshi ma baka ji da daɗi ba a wajensa yadda ya casa ka. Ya ce ai wai baba sai wai tsohuwar budurwarsa ce. Ko ya wata makaranta suka yi ai. To amma dai duk wannan duk ba shi bane da a aje shi a gefe, tunda magana muke ta ilimi. Yana magana kan hadisin Ummu Sulaimin, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya je gidanta yayi bacci har guminta yana zuba, kai guminsa yana zuba, tana tsatsanta tana haɗa turare da shi. A garin Madina ba turare kamar wannan. Saboda haka akwai Malamin Jabbar ya yi magana kan wannan matsalar. Kan nasa ne, ƙasa kan nasa kan toka ne, kan nasa kai ne mai majina. Wallahi yanzu idan ya abu zuwa an jima ya manta, shi haka yake. Wannan salansa ne. Wallahi yau ɗin nan ya maka magana ta karatu kuma ya manta ta. Kai ne kan toka. To amma a kawo mana majalisin da malam bai taɓa yin magana akan, ni ban taɓa jin malam ya yi magana akan wannan hadisin ba. Lambar mu dai tana nan kansa, tana kan hadisin, amma ban taɓa ji malam. Amma hadisan da kake so ka tsokano wa kanka, za ka tsokano wa kanka sama da kara, su ne guda biyu, ga su zan kawo su. In ka haifi ɗa biyo ta nan, ga ta inda za ka biyo. Hadisin Ummu Haram shine a kansa dai za ka yi magana, to biyo ta nan. Hadisi a cikin Bukhari 2593, Kitabul Jihad wasiya, ga abin da Bukhari yake cewa, a kalla a gefe za a gani. حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام. Waya Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana shiga wajen wata Ummu Haram. Na farko ka kawo mana nasabarta in ka isa, dangananta tare da Annabi, nasabarta daga wajen wani sahabi na Annabi. Sai dai kare wani Ibn Wahab baya Annabi da kusan shekara 90 ya zo kawai a ya ce ai zai yi, amma ka mana nasabarta in kai ɗa ne. Binti Milhan ta ci da shi. Wa kadar Ummu Haramin tata Ubadatu bin Sabit. Ummu Haram ta kasance a ƙarƙashin mijinta shine Ubadatu bin Sabit. Fadakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa at'amatu. Annabi alaihi salatu wassalam wai ya shiga wajenta ta ci da Annabi. Subhanallah. Wa ja'alat tafli ra'sahu. Ta zama tana cire masa kwarkwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko Allah ta'ala yana cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Allah ya tsarkake su hissan wa ma'anan. Wannan ne da Abdul Qadir Jilani yace ba a taba ganin hatta sauro, ba a taba ganin ya faɗa musu, ballantana wata wai kamla, wata kwarkwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam tahirun ne, al-mutahhar, tsarkakakke ne kuma abin tsarkakewa. Allah tani ya tsarkake shi. Panama Wai yayi bacci a gidanta. Sun masta ya qada wa huwa yadhaku, sannan ya tashi yayi wai yana dariya. Qalat, sai Ummu Haram tace, wa ma yudhikaka ya Rasulullah, me dariyantar da kai ya ma'aikin Allah? Qala, sai ce, nasu min ummati, wasu mutane ne daga cikin al'ummata, uridu alayya, aka bujiro min a gare ni, guzatan, suna mayaka, fi sabilillahi, a cikin wato ɗaukaka kalmar Allah, yarkhabuna sabaja hazal bahar, suna masu hawa gefen koguna ko wannan tekun, muluhan, suna sarakuna, sarakuna, alal asidati, akan karagu, suna kan karagu aka nuna musu ga su za su yaƙi a cikin akan ruwa. Kun ji yadda Bukhari ya kawo. Mahallin shahid tabli ra'su, ta cire masa kwarkwata. Mahallin shahid cewa fanama inda, ibacci a gidanta, ba dangin iya ba ni ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan daidai ne a nasabtawa Annabi wannan? Ko dattijo a cikin unguwa halatta a nasabtawa wannan? To abun mamaki, abin da nake so ka gaya min, sai ga wata ruwaya a cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, hadisi na 2620, Musnad na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Musnad Bani Hashim. Ga shi abin da yake cewa, Musnad na Ahmad dan Hanbali, hadisi na 2620. حدثنا إسحاق وبن عيسى حدثنا محمد بن ثابت العبدي، محل شاهد أجاب اللمبة أكن ثابت العبدي، أنا حبلة بن عطية عطية عن إسحاق بن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس، ga abin da Abdullahi dan Abbas ya ce: bainana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti ba'd nisa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana cikin shashin ɗakunan matansa. Iz wa ba'a ra'sahu, a yayin nan sai ya sanya kansa, fa nama, sai Annabi yayi bacci a ina? A ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Fa dhahika fi manamihi, sai aga Annabi yana dariya, yana murmushi a cikin baccinsa. Falan mastaiqaza, lokacin da ya tashi daga bacci, qala lahu imra'atun min nisa'i. Wata ruwaya tana cikin Musnad da Ahmad dan Hanbali, wadda na so in ka muku ita, ba wata bace ba, Maimuna ce, yar Abdullahi dan Abbas. Sai ta ce, laqad dahikta ya fi manamika ya Rasulullahi, kai dariya a cikin baccinka. Fa ma adhaka, me yasa ka dariya? Qala, sai ce, a ajabu bin nasi, ce mamaki nake daga wasu mutane, min ummati, daga cikin al'ummata, ya khabuna hadha al-bahr, wanda za su hau wannan teku, huwa al'adu, su suna haula al'adu, suna fuskanta abokan gaba, ana tsare makatai da su, yujahiduna fi sabilillah, suna kuma yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah. Fa zakara lahum khairan kaseeran, Annabi zama ya ambaci alkhairi mai tari. Mahallu shahid, yanzu dan Allah daidai ne Bukhari ya ga wannan ita ce wannan ta cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, wanda aka ce a ɗakin matarsa na Maimuna Annabi yayi bacci, cikin ta babu magana cewa tafli ra'asuhu, aka take wannan karawaici wancan. Shi Anas bin Malik ana tabbacin bai taba hidima ga Annabi ba. Abdullahi dan Abbas ba wanda yake da saɓani. Abdullahi dan Abbas duk duniya kowa ya san hadimin Annabi, kuma yana kwana a ɗakin na Maimuna, wannan sananne ne domin kaninta ne, kuma a lokacin yana ƙananan shekaru. Ice ga yadda aka yi abin, Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Anas ya faɗa, wanne za a gasgata? Shi Abdullahi dan Abbas dan gida ne, shi wannan ba dan gida ba ne, wanne za a gasgata? Sannan Abdullahi dan Abbas shi ya kare ma'aikin Allah cikin hadisinsa babu taflir asuhu, kuma an ce a ɗakin Annabi aka yi, a gidan Annabi aka yi, daidai ne a take wannan a ce a can kwararo aka yi ɗakin wata mata wadda Annabi ba shi da dangin iya ko na baba tare da wadda har yau ba a santa ba. To abun mamaki, abun mamaki, Muhammad bin Sabit al-Abdi da yake cikin wannan isnadin, Bukhari da tayi sai soke shi. Ta yaya? Sai ce ayyu khalifu fi ba'd hadisi, yana saba cikin shashin hadisansa. Duk duniya da ya tashi sai ya ba da magana ɗaya cewa wai ai ya rawaito maganar Dukan taimama, kamar da malam ya kawo dukan taimama su biyu, su uku afwan, su ma duk su biyu suka ce, kuma shi ya yi rafa'i, su ma sun yi waƙafi kan Ibnu Umar. To da wannan ne aka soke shi Muhammad bin Sabit al-Abdi. To malam ya kalubalance su, ya ce tunda kun soke shi da wannan, in kun isa kun ce fi ba'd hadisi da Bukhari ya faɗa, ku kawo mana wani hadisin bayan wannan. To muna kira ga wannan yara Abul Fasadi waliyin Sangiliti, ka mana wani kalubalen da muka yi, kuma i fito da waɗannan hadisan in ya isa ya zo ya kare Ummu Haram bint Minhal. In shi ɗa ne, ka mana nasabar ta tare da Annabi. Waje ɗaya, littafi ɗaya muke da buƙata, mu ajiye dildifan mu tsinke carbin mu biye ka. Muhammad bin Sabit al-Abdi, kamar da malam ya kalubalanta kan wannan isnadi da Bukhari da ya rusa shi, da ya ce saboda me ai an samu a cikin hadisansa yana sabawa. Bayan wannan hadisin taimama a kawo mana ɗaya, idan ka kawo mana ɗaya za mu duk ɗan kafi gabaki ɗaya da yawunsu nake magana, za mu dunkule, za mu bi ka habbuci ta dama ai abin da yake so kenan, to za mu bi ka. Tambaya nawa ne mai? Saboda haka ana jin mu. Nawa ne mai? Biyu. Biyu dai mai rak, kuma in mu ƙara mai ta uku. Tambaya uku muka mai: kawo mana wajen da wani sahabi ya ce Anas bin Malik ya yi hidima ko Annabi ya san shi. Ɗaya. Kawo mana wajen Bukhari da ya ce yukhalifu fi ba'd ahadisihi, banda magana taimama, ka mana wani. Biyu. Na uku, a kawo mana wace ce Ummu Haram binti Milhal. In ya kawo wannan, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na zama dan faira ku shaida. Na zama kawai in shi dan halal ne biyo tana. To da haka wannan shine abu, Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi. Amma muna kira dan Allah, ba ma son musamman tunda an samu sauƙin fitinar ita, alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man ayqadhaha. Tunda Allah ya sa ni ba son fitina da waye, amma in ya ci gaba ya tsokano dudan, to ko zai cinye shi. Wallahi ya tsokano dudan ko zai cinye shi. Amma a wannan mun masa tambaya uku rak. Wannan shine a na ga duk yan uwa duk sun yi raddi, akwai su malam sahibin raddi, akwai su malam Lamin, duk sun yi raddi. Shi yasa ko dai da suka yi raddi sai na ce to ai shikenan, ai duk sun wakilce mu. Amma dai ga waɗannan tambayoyin uku na. To saboda haka a nan za mu tsaya a wannan tafsiri. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum wa li tawfiq haza ma indi.